حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Mutum ya zamanto musulmi mumini ahli sunna dole ne. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi, lalle ya kasance a gare ku ya ku al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam, fi rasulillahi, cikin rayuwar manzon Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ku musulmi in maza ne ku in mata, in sarakuna in talakawa in attajirai in fakirai, kuna da uswatun hasanatun, kwaikwayo mai kyau. Duk abin da za mu kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan abu wanda ya tsira, Allah ka tsira da mu. To amma rabo fa sai wanda Allah ya ba. Wa zai iya samu? Allah ya ce liman kana yarjullaha wal yawmil akhir, wal yawmal akhir. Sai wanda ya zama yana ƙauna Allah dan haka yake addini, yana ƙaunar saduwa da Allah a kyakkyawan hali ranar tashi alƙiyama, yana ƙauna addini, shi kaɗai ne zai iya bin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. To kaga wani zai kira sunansa addini sabila da munafunci ma ya ce na musulunci ne, kana kallonsa ka san shi daban, islam daban. Jama'a ku duba nutsuwa da muke ciki a masallacin juma'a. Wa kake riya zai shiga masallaci a tsarin musulunci ya buga ganga ya jira tsalle ya kawo yara maza da mata a rawa a cashi? Zai yiwu? Kuma mutum ya ce wannan koyi da annabi ne? Ai masifa ta kai masifa. Allah ya tsare mu. To liman kana yarjullah, sai wanda ya kasance yana ƙauna Allah wal yawmal akhir, yana ƙauna saduwa da Allah kyakkyawan hali cikin ranar ƙarshe. Yaya za a yi ko mutum ya ta kafa kafa? Wa zakara Allah kathira, sai ya tuna Allah da yawa, ya ambaci Allah da yawa. Duk abin da zai sai ya ce yaya Allah ya ce, Allah ya ce kaza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. To jama'a, a cikin duniyan nan kaf suwaye ‘yan uwanmu na gaskiya? Mumine. Wanda ya canja ya ce wanda ba mumini ba shine zai tausaya masa, maganarsa daban ta Allah daban. Mu wace muka kama? Ta Allah Ubangijin talikai gaba ɗaya, kuma mu za mu ci nasara duniya da lahira insha Allah. Wato halin da Najeriya take ciki ya isa, wallahi ya isa, ya isa abin dubawa. Da na je wata jiha na ga yadda gwamna ya ware firamare, 'yan firamare ake musu abincin karyawa a makaranta a ba su. Aka ce nawa nawa za su bayar? Ce a kuɗin gwamnati. Ya ce an ba mu kuɗi daga Abuja, 'yan firamare gana. Sai na ga duk jihar makarantun firamaren su gidan sama ne, kowanne kwatashi ne riƙaƙƙe. Na ce mu a tamu jihar, wato yadda kasan agwagi ne za su je su yi karatu a gurin, haka ake yin gini. Yanzu wannan na sakandare ne aka ce firamare ce mai wannan kwatashi. Na ce wannan gwamna Allah ya maka albarka. Na ce mulki sai mai tsoron Allah. Allah ka ƙara mana imani da tsoronka. Na ga an yi hanyoyin mota shiga garin, ga ta ƙafa, ga ta keke, ga ta mota da babur, tun da kowa a cikinsu yana da injin. Na ce lallai an damu da lafiyar mutane a garin nan. Wani gwamna ne wannan? Aka ce gwamna wane kenan, mai tsoron Allah musulmi. Na ce Allah ya ƙara mara albarka. Na ce to yanzu haka duk ake muku wannan abu? Aka ce eh. Na ce wallahi ba ku bani mamaki ba, tunda kwanan nan na dawo daga Maka, na ga yadda hukuma take sa abu gida-gida talakawan Maka, ba dama ka samu sati 2 sai an duba gida-gida, gwamnati ta yankawa, ta ba mutane raguna su yanka su ci a cikin dukiyar ƙasa. To wallahi idan kai na zaune makaho, jama'a, na zaune makaho.
Siru fil ardi.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah ya nuna mana jama'a daina shantakewa a gida, kai ta kewayawa a local government ka shekara 40 baka taɓa tsallaka local government ɗinka ba. Akwai wata local government a jihar nan ta Filato ana sayan masara da wani shekararsa wajen 45 bai taɓa zuwa Jos ba ma, bai san babban birnin jihar ba. Ya ce kasuwar garin su ita take ba Najeriya abinci. Aka yi mamaki, aka ce mahaukaci ne, na ce a rashin yawo. Ku ja hankalinsa ya musulunta, zai samu wayewa, domin a Alƙur'ani Allah ya ce ƙul ya Rasulullah, ka gaya wa musulmi, siru fil ardi, ku yi tafiya cikin ƙasa, kar ku zama kifin rijiya, sai a kulle muku ƙwaƙwalwa, ba ku san halin da ake ciki ba. In kun yi tafiya bayan ƙasa, kar ku rinka tafiyar mahaukata ko shallalai. Fanzuru, ku yi nazari, ku ga kaifa kana aqibatul mukaththibin, yaya ƙarshen masu ƙaryata Allah ya ƙare. Wallahi in ka je Masar yanzu ka ga yadda aka gine Masar da bargar filayen jiragen sama, duk garin masallatai, sai ka ce ba nan Fir'auna ya zauna ba. Ina Fir'auna? Allah ya halaka shi, bai taɓa zaman Masar ba, ya yi zama yana shi ne sarkin gurin mai mugun mulki. Amma ina yanzu, ina yake? Da muka je Masar, ko labarin Fir'auna sai kai tayawo a birnin Masar, ba za a ce maka ga jikan Fir'auna ba. Allah ya rushe su, ya takarkashe su, ya ruguza su. To kaga idan ka zo ka samu Fir'aunan garin ku dan fake-fake yana ma hauka, ka je ka ga irin yadda aka tumbike Fir'aunan Masar, ai an sami ilimi. Sai na ga inda ake ba da raguna ga talakawa da sauransu, amma Najeriya gashi nan ana ba 'yan firamare abinci, ana biyan albashi a waɗansu jihohin akan kari. Da na zo nan, in na zo nan kafin mu shiga gida, sai ka taho tun daga Sakkwato baka shiga Gargada ba, sai ka zo daga Unguwar Rogo zuwa gida, in ba sa'a ba sai kai targaɗe fasassam. Allah kiyaye. Sai wani wai na gaya mun wai matalaka wannan, na ce Allah ya muku albarka, haƙurin nan mu ci gaba da yi, mai ta addu'a, Allah ka raba mu da bala'i. Aka ce daga shekaran jiya zuwa jiya gwamnatin tarayya ta taro gwamnonin Najeriya duka, za ta ba su kyautar kuɗi a kawo mana mu talakawa biliyan wato 60 da wajen biyar. To kaga mutanen jihohi sai suna ta munna, na ce ko kan za ku yi. Na ce mu dai da Filato sai mun yi sa'a. In ya tuba watakila mu ji ɗan labari. Ko ya zo a bi mu gida-gida a ba mu kaman miliyan ɗai-ɗai. Ko ya je sai hatsi da shinkafa ya biyo mu gida-gida ya ba mu in ya tuba. Don wani ya bani labari mai daɗi, ya ce mugun fa ya tuba, ya ce yanzu zaman lafiya yake so. Na ce to madalla. Na ce muna munna, inda ya tuba muna munna. Ba sai wani kuma ya zo ya ce mun ba, ya ce tuba, ya ce wani ne ya gaya maka ya tuba, ya ce ba kaga kwazazzaban garin nan ba, eh, ba kaga mutanen da aka kashe ba, eh, ba kaga yanda ya haɗa mutane faɗa ba, ya ce kwana ɗan nan biyu uku da aka yi ba a rigima ya damu. Na ce a an ce ya shiga har rediyo ya ce ya tuba, kar ka ɓata masu suna. Ya ce wallahi yana da mugun nufi. Na ce to na me? Ya ce yanzu ya tura wa'yansu 'ya'yan musulmi su zo su ba shi haɗin kai, su bi gari, su bi gari, su bi gari, su ƙidaya gidan talakawa. Wai tun da yake an yi yaƙi ba su gudu ba, to sai sun biya, sai sun ba shi kuɗin haya. Na ce shi ya musu gidan?
Ya ce, a, ya ce kai ma ka san ba shi yayi ba. Na ce kai wannan magana taka ni dai tunda ban bincika ba ban yarda ba. Wani mahaukaci ne za a zo an raba biliyon 65 a raba wa talakawa, ya zo ya ce gidanka da ka gina ma sai ka biya shi haya? Kai ba zai haka ba. Ko mahaukaci ne ma ba na tsamman zai haka. Idan kuma aka ce ya yi haka, to sai talaka su je su sami wakilan nasa su ce musu yunwa ta kashe musu yaya, yunwa ta kwantar da mutum dubu kaza a asibiti, bai kawo musu ko kwabo ba. Da ya tashi yin kwalta ma bai je unguwarsu ba. Da aka tashi gaba ɗaya na ce to gidajen ya zai yi ma ya sani? Mutumin da aka ce bana shekara kaza ya gaya wa ma'aikatar ƙasa da safiyo ya ce kada a yarda a yi wa wani takardar gida. Na ce to a ina zai sami gidan tunda ya ce kar a yi takardar gida? Wanda ba da takardar gida kan zai ce kuma gidanka ya zama nasa? Ba sai a zuba ido a ga suwaye za su je su karɓi harajin ba, mutanen da ba su da kokobo. Yanzu mutumin da ya kai sati guda nan baya da naira 15 a garin nan, da za a yi sansa za a samu ko ba za a samu ba? Za ka ce a tara ku da gidanku da komai, a turo muku wanda yake jin hausarku, yake gaba da addininku a ɓoye a zuci, ya zo ya ce ya ba da lambar gidanku. Na ce a Jos zai wuya, domin mutanen Jos suna gaya wa 'ya'yansu da matansu in ba mai gida to su rurrufe ƙofar gida don kan barayi su shiga. Kuma wayan sun goyin samari na kwakwance. Yawa, an sun ga abin da ba su gane ba za su rubuta su kira 'yan jaridu su faɗa su ce wani ya zo zai fashi. To Allah ya sa ba haka ba ne. Ni dai ban yadda zai haka ba, ba haka ba ne. Ina fata ba haka ba ne, domin ya za a yi haka mutane an kusan kashe su, ba magani, ba makaranta, ba kaza, a zo a ce kuma ku je ku tsokane su, ku ce sai sun biya kuɗin haya da ka gina musu, da ka ƙi ba su takarda. Kai ba zai haka ba. Ai wawa ba mahaukaci ba ne. Allah ya kiyaye. To ya jama'a, albishirinmu, mun gode Allah.